Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Shugaban ƙasa Tchiani ya sabunta alkawarin ƙarfafa 'yanci da tsaro a yankin Nijar. Shugaban Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai ziyara a garin Gaya, cibiyar yankin Dande, a ranar Asabar 8 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Wannan ziyarar ta kasance wata dama ta ganawa kai tsaye da al'ummar yankin, inda shugaban ƙasar ya bayyana matsayinsa da kuma ƙudurinsa na tabbatar da cikakken 'yanci, tsaro da haɗin kai a ƙasar. Yayin jawabin da ya gabatar cikin harshen Jarma, Shugaba Tchiani ya yaba wa juriya da ƙoƙarin jama'ar Gaya wajen fuskantar ƙalubale da ƙasar ke ciki. Ya bayyana hangen nesan gwamnatinsa ta gina Nijar mai cikakken ikon mulki, tsaro da ci gaba. Ya bayyana cewa sojojin tsaro na Nijar FDS suna da cikakken ƙwarewa da ƙarfin kare ƙasar ba tare da dogaro da ƙetare ba. Haka kuma ya nuna matakin da CNSP da gwamnati ke ɗauka wajen ƙarfafa ɓangaren tsaro a cikin gida, bisa tushen 'yancin kai da kishin ƙasa. Daga cikin batutuwan da shugaban ya taɓo akwai tsaron ƙasa, rufe iyakoki da shirye-shiryen aikin gona na bana. Ya kuma jaddada muhimmancin matasa su yi koyi da tarihi mai daraja na yankin Dandi wajen gina makoma mai ɗorewa da albarka. A yayin ziyarar, shugaban ya karɓi girmamawa daga Sarkin Gaya, wanda ya bashi dodanni guda biyu a matsayin alamar girmamawa da yabo. Haka kuma ya ji ƙorafe-ƙorafen jama'ar yankin da suka shafi ci gaban al'umma. Da ƙarshe, Shugaba Tchiani ya yi nuni da kuɗin tallafi don ceto ƙasa, wato FSSP, ke takawa wajen tallafawa sojoji da ƙarfafa haɗin kan al'umma. Ziyarar ta kasance mai ɗauke da muhimmanci ga ƙasa da al'umma, inda ta tabbatar da ƙarfafa zumunci tsakanin shugaba da jama'arsa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.